To don Allah, a cikin wannan akwai abin da ke nuna laifin Umar? Babu. Babu. Umar ya ce kada a yi sallah. Bai yi laifi ba, gashi Allah ya ce kada a yi. Umar ya jawo rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya juyo yana murmushi. Duk maganganun da Umar ya yi manzon Allah na dalilin sa na cewa kada a yi ma wannan munafiki sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musunta ɗaya daga cikin su? Bai musunta ba. To daga nan zan ce muku ƴan uwa, da yawa wasu wanda ba su fahimce mu ba, ba su fahimci da'awar mu ba a lokaci ɗai, kuma ba su fahimci tafarkin magabatan mu ba. Idan malamai, musamman waɗanda suke cewa malaman sunna, sun yi kuskure ko sun yi ganganci ko sun zo da wani baƙon abu, muka yi masu raddi, sai su ta magana cewa mun faya raddi, mun cika raddi. Wasu masu su ce wai ba mu da aiki sai yi wa malaman sunna raddi, wanda wannan ɗayan biyu ne, ko dai jahilci, mutum ya faɗi abin da bai sani ba, ko kuma ganganci. Da'awanmu ba ta taƙaita akan yawa malaman sunna raddi ba. A da'awanmu muna ma kiristoci raddi. So nawa muka yi darasi akan kiristoci? Hasali ma duk shekara a Disamba sai mun gabatar da lecture, mun gabatar da hand out, mun karanta, muna raddi ga kiristoci. Muna cewa bikin Kirsimati baya cikin addinin kiristoci. Ƙarya kuma kiristoci suke yi, ba lokacin sanyi aka haifi Annabi Isa ba, lokacin bazara aka haifi Annabi Isa. Muna kuma faɗin cewa kiristoci suna abin da ko a cikin littafinsu babu shi. A tafsirinmu duk lokacin da muka ci karo da wata aya mai magana kan kiristoci, Yahuda, sai mun tsaya mun yi bayani, mun yi raddi ga Yahuda da kiristoci. Muna raddi ga Shi'a, ‘yan uwan Yahudawa da kiristoci. Muna raddi ga sufaye, ‘yan ɗariƙa. Sannan muna raddi ga ‘yan ikhwan, sababbin sufaye, sufayen zamani. Muna raddi ga ‘yan ko kuma hawarijawan zamani, ‘yan ikhwan hawarijawan zamani, muna masu raddi. Mun rubuta kasida daban-daban akan raddi akan su. Sufayen mun rubuta kasida daban-daban akan raddi akan su. Har maulidin nan da aka ne Ibrahim Inyas, ana yi gobe za a yi maulidin, sai mun gabatar takarda anan mai sunan ihtifal bi zikra Maulid Ibrahim Inyas. Muka karanta abubuwan da ke cikin maulidin Ibrahim Inyas na kafirci da shirka, kalmomin kafirci da shirka. Muka ambaci maulidin da aka yi bara a Sokoto, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, wanda shirka ne da Allah maɗaukin sarki. Sannan muna raddi ga 'yan tabligi, sufayen zamani. Sannan har ahlus sunna, sawa'un ƙungiyar izala ce, 'yan sururiya ne masu jingina kansu da sunna, ba wanda muka bari. Duk wanda ya kuskure a bayyane, ya tallata shi a bayyane, za mu masa raddi a bayyane. Kuma don mutuntawa da girmamawa, wallahi duk wanda kaji na kama na masa raddi, cikin kashi 8, cikin kashi 10, kashi 8 wallahi sai na kira mutum da waya, na gaya mashi kuskuren shi. In ban da waya shi, in kira wanda yake kusa da shi in gaya mashi kaza da aka yi kuskure ne. Amma don rashin tsoron Allah sai wasu su fito su ce wai ba mu da aiki sai raddi ga ahlus sunna. Sannan ka auna karatukanmu na karantarwa da raddi, cikin kashi 100 raddi in ka auna shi da yawan karatukanmu, kashi nawa zai ɗauka cikin 100 tsakaninku da Allah? Amma don jahilci ko don son zuciya sai su ce wai ba mu da aiki sai raddi, wanda wannan cin amana ne. Raddin farko da na fara yi Yi shi a rubuce shine raddi ga malaminmu Malam Abubakar Mahmud Gumi lokacin da ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba. Tun 80s, lokacin da fitinar Gumbi ta fito ta musunta dawowar Annabi Isa da musunta sauran alamomin tashin alkiyama. Wallahi ni na mance, abokina ke tunatar da ni, Malam Adam Huntuwa, ya ce malam da ni da kai muka hau mota muka je muka kai Malam Abubakar Gumi wannan raddin. Ni na mance ma an yi haka. Yace da ni da kai muka je Kaduna muka kai Malam Abubakar Gumi wannan raddi. Bayan Izala ta rabu, ɓangaren Kaduna Malam Yusuf Sambo yana matsayin shugaba, suka zo nan Gusau, mutanen Gusau suka kai karata, Izalar Gusau ta kai karata ga Izalar ƙasa cewa dan me Izala take gabatar da ni wa'azin ƙasa alhali na kafirta Malam Abubakar Gumi. Aka zo nan Gusau gidan Mamman ya ce aka yi zama da ni. Malam Yusuf Sambo ya tabbatar masu da wannan kasida da rubuta ta raddi ga Malam Abubakar Gumi, wallahi ya karanta ta. Yace wallahi ba inda Malam mai kwano ko lokacin ya ce ba inda Malam Sa'idu ya kafirta Malam Abubakar Gumi. Malam bai tashi ba sai da ya ce yanzu shugaba ya ga Malam Sirajul Rabi'a, Malam Sa'idu yanzu ya zama dan majalisar malamai ta ƙungiyar Izala. Malam ya ce to yayi daidai. Shi da yanzu na zartar da zaman shi dan majalisa na Gusau local government. Lokacin babu Zamfara. Muna Sokoto. To kaga in dai Malam Gumi zai saba ma aqida Ahlus sunna game da dawo Annabi Isa, mai mai mashi da martani, ko mu ɗauki kwafi mu kai mashi ya karɓa ya karanta ko bai ce komai ba. Sai gashi daga baya Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya ma Malam Gumi shi ma raddi. Fare. Kina nan ka duba cikin abin da za ka gani internet, za ka gani raddin bin Baz ga Albani ga Malam Bakar Gumi akan cewa Annabi Isa bai dawo. Kaga ana ganin kamar ni na yi ba daidai ba, to ga shugaban malaman Saudiya shi ma ya rubuto ya ce amma Malam Bakar Gumi bai yi daidai ba. To da haka cewa wani bai yi daidai ba, ai nasiha ce. Sanin ba bakon abu ba ne. Qur'ani ya yi faɗa ga wasu da suke ba daidai ba. Yanzu ka dubi cewar Allah madaukakin sarki, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Ka dubi cewar Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an tadkhulu illa an ya'dana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ina. Akan mu'mine ne suka yi kuskure, Allah ya faɗi kuskuren su, gashi nan muna karanta cikin Qur'ani. An yi walima zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka zauna, aka samu mutum biyu suka zo suka yi saura suka ki fita. Ga amaryar manzon Allah, manzon Allah so ya zo wajen amarya, sun hana shi. Allah ya saukar da wannan ayati, haka ba daidai ba ne. Daga yau ma kada wani ya sake shiga gidan manzon Allah sai an ci ku zo ku ci abinci, in kuma kun zo kun ci kowa ya tafi. Wannan reni ne? Ba reni ba ne. Ai kuskure a gyara bai zama reni ba. To za ga ayoyin Qur'ani irin wannan da dama. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yayi abin da ba daidai ba ya masa raddi. Wani ya zo yayi sallama, kaza Annabi ce ya shigo, ya ce tir da mugun mutum. Ga sahabbai mata suna, Aisha tana nan ta ji, Annabi tir da mugun mutum. Wani ya zo ya kudu ba gaban manzon Allah, ya ce innal hamdalillah, har ya zo ya ce wa man ya'sihi ma. Annabi ce tir da wannan huɗu ba taka, ko tir da mai huɗu ba irin ka, gaban kowa ya mai masa da martani. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yayi fatawa, ya ce mace ta aka idan mijinta ya mutu bata ƙara idda ba, sai kuma ta yi ta kaba. In mijinta ya mutu ta haihu, to haihuwarta bata sa ta ƙara ta kaba ba, sai in ta yi ta kaba daga baya, haihuwa bata isa ba. Ana ga manzo Allah ya ce ƙarya yake yi, kazaba Abu Sanabil, ƙarya yake gaban jama'a. Ƙwarai. Ga hadisin Barira nan da aka yanta, wanda suka yanta ta suka ce suke da walicinta bayan kuma an biya su kuɗinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbar ya mai masa da martani. Dan me mutane wasu suke faɗar kaza?
Innamal wala'u liman a'taq. To ire-iren wannan yana nan da dama. Sai ka zo ka duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sashin su ya mamma sashi da raddi. Ka ɗauki littafin nan na Ibn Rajab, An-Nasihatu, al-farqu bayna an-nasihati wat ta'yir. Kaga misalan da ya kawo na raddin da sahabbai suka ma junansu, raddin da tabi'ai suka ma junansu. Bugu da ƙari ga hadisan ko kuma ga ilimin jarh wa ta'dil, wanda ilimi ne wanda ya shafi marwaita, kuma ilimi yana ne yana amfani a yau, ya kuma shafi yan bid'a, ya shafi duk wanda ya kuskure. Za ga mutum salihi wajen ibada, amma wajen hadda ba da hadda, sai a aibata shi saboda rashin hadda shi, duk da mutumin kirki ne, salihi ne, kuma a faɗi sunansa. To da suke cewa bai kamata a yi raddi ga malamai ba, suna so su rosa wannan ilimi ne, ko su yi abin da wasu wawaye suka yi na cewa wai ilmul jarh wa ta'dil wai ya keɓanci ruwaya, lokacin ruwaya, bai shafi yan bid'a ba. Wanda wannan ba gaskiya ba ne, wannan jahilci ne. To bari gwada muku wani misali a nan. Kun ga wannan hadisi, gashi mun karanta shi da ruwaya ce biyu, can kuma cikin Kitabul Jana'iz mun karanto shi. To don muna ta magana akan shugabanni ba a masu tawaye, kuma tawaye ne mutum ya hau kan mimbari ya faɗi laifin shugaba, wannan tawaye ne, wannan huruji ne, aiki ne na khawarijawa. To wata rana muna tare da Malam Abdul Wahab, Abdul Wahab Kano, ina mashi irin wannan magana. Farko abin da ya fito bakin shi ce, Malam Sayyidu, Umar Ibn al-Khattab shi ma ya tawaye. Nace a ina, Allah gafarta malam? Yace a cikin Bukhari. Sai ka wannan hadisi, wai annabi ya zo zai yi sallah, wai Umar ya jawo riga annabi, wannan tawaye ne. Kuma ya sani duk cikin shuruhul Bukhari al-matbu'a wal makhtuta ba inda aka faɗi haka. Ba wani malami da ya sharhin Bukhari, sharhin da an riga an buga shi, kamar irin wannan Fathul Bari da Ibn Hajar, da Fathul Bari na Ibn Rajab, da wannan na Alauddin, na Badruddin Al-Aini, da sauran shuruhu na Bukhari waɗanda aka ruhu, waɗanda aka daga aka buga don da ba buga ba, ba malami da taɓa karanta wannan hadisi ya ce Umar yayi khuruji. Hasali ma ai khuruji ga shugabanni bai faru ba sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na magana khuruji. Sai na fito nace da wannan shine ranar farko da in fito in faɗi wannan magana a fili. Nace Malam Abdul Wahab yayi kuskure. Saboda matsala ce da ke tsakanina da shi, ban taɓa faɗin ta ban ba yanzu ba. Amma wanda ya fito media ya faɗi irin wannan magana, za mu ƙyale shi? Bai kamata mu yi shiru akan shi ba. Yanzu Bello Yabo da yake ta zagin shugabanni, ba wanda bai zaga ba. Gwamnatotan da aka yi na Sokoto, ba wani gwamna da ya tsira daga sharrin Bello Yabo. Ya zazzage su, ya ci mutuncinsu, ya tuhume su da aikin alfasha. Ya dawo kan sarkin musulmi. Kafin ba Sokoto, Musa Lukuwa. Ko banan nan maganganun da ya game da sarkin musulmi, kare baya ci. Bai kamata a ce malami ya irin wa'annan maganganu na reni ga sarkin musulmi ba. Har cewa in bai bari ba za su naɗa sarkin musulminsu. Za su naɗa Abubakar Jibril, shi ne matsayin shugabansu, sarkin musulmi. Kuma an daɗe Bello Yabo na faɗin haka da sarkin musulmi. Su sarkin musulminsu Malam Musa Lukuwa. Da haka irin maganar da Bello Yabo ya ta faɗi a da, ita ce zo yana faɗi. Shi ma ya zo yana faɗarta ga wani. Saboda Allah wannan ai shiru a kan shi. A rena shugaba sarkin musulmi. Sannan wata rana gwamnan Sokoto na wannan lokaci yake faɗin irin makaman da ya riƙe da abubuwan da ya yi. Sai ce a 1990 kaza ko 80 kaza na yi kaza ko na yi kaza. To in ya ƙare sai ce alhijiriya. Wai sai zama wannan abin suka gwamna. Wai gwamna bai bambanta miladiya da hijiriya.
Saboda Allah, wannan abun zargi ne ko abun yabo ne? Shi hijira ce a gabakin shi, ba miladiya ba. Don ya ce 1990 kaza na yi kaza hijiriya, sai a ce tasirin musulunci ne. Amma sai ya zama wajen yabo ko lukuwa, sai ya zama abin suka. Malam Kabiru Gombe a ɓangaren Izala ya ta maganganu na tunzura mutane. Wani mutane ba san wannan ba, san cewa tunzurawa ba ce. Ya ta faɗa cewa a ƙasashen Inyamurai ana kaza, ana kaza. An ƙone motocin 'yan arewa masu kai shanu, an kashe 'yan arewa, an ƙone shagunan 'yan arewa. In ma za a ƙone shagon ɗan arewa, tun da shagon na Inyamuri ne, sai a fito da kayan shi waje a ƙona. An yi kaza, an yi kaza. Sun gaya Buhari bakar magana, sun gaya shugaban ƙasa bakar magana, kaza kaza kaza. Saboda Allah, wannan magana ana faɗin ta ga 'yan arewa? Faɗin ta ga 'yan arewa lallashi ne ko zuga? So nawa aka faɗi irin wannan maganganu akan Yarbawa? Sun yi kaza a Lagos, ƙungiyar OPC ta yi kaza, ta yi kaza, aka tada rigima a Kano sanadiyar wannan. So nawa zai fito yana cewa Buhari bai ba su kuɗi ba? In Buhari ya ba su kuɗi, wanda ya ruwa masu asiri, Allah ya mai kaza. In Buhari ya masu wani appointment, Allah ya yi masu kaza. Wannan bai kamata ba. Sai shugaba ya baka kuɗi zaka mai campaign? Sai shugaba ya baka mukami zaka mai campaign? In dai dan Allah ka yi, dan kyautata ma Buhari zato zai kawo gyara Najeriya, na me kuma zaka zo kana faɗa cewa wai ba dan kuɗi ba, ba dan kaza ba? Duk wanda zai ce dan kuɗi ko dan mukami ya ta faɗa. Dan me zaka fito kuma kana cewa wai matsalolin Najeriya Buhari ya kasa, gwamnati ta kasa, ba duk mun kasa? Wannan ba daidai ba ne. Ai ba a gwada matalaka ga matsalar tsaro a cewa shugabanci ya kasa. Kana faɗa an kasa, sai kowa ce ai ban mu ɗauki makamai kenan. Kwarai, tunda ba a ya kare mu. Kwarai, bari mu ɗauki makami. Da haka bai kamata ka gaya mutane an kasa ba. Kwarai. Yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zai je shi, ai ga dubarun da manzo Allah ke don ka a karya zukatan mayaka. To cewa gwamnati ta kasa karya zukatan mutane ne. Ai shiru akan wannan matsalar. Mutumin da Kiristoci suka zo suka buɗe santa da suna ne, santa haɗa kan addinai. Na kira ku ga waya, nace ku ji tsoron Allah. Kuka ce za ku kira ni a zauna, ba a zauna ba. Na fito na faɗi cewa abin da Kabiru Gombe ya yi ba daidai ba ne, abin da Bala Lau ya yi ba daidai ba ne. Dan me za a buɗe cibiyar haɗa kan addinai a sa mata sunan Kabiru Gombe, kuma Bala Lau ya zama shine shugaban uban ƙungiyar, sunan kuma na Kabiru Gombe, kuma ce a yi shiru? In ka daji Malam Sani Rijiyar Lemu, ɓangaren 'yan sururiya a Kano, ka dubi abin da suka yi. Malam Bashir ya riƙe cibiya a BUK mai kira zuwa ga tattaunawa tsakanin mabiya addinai. Yanzu Malam Sani Rijiyar Lemu shi ke riƙe da cibiyar. Sannan duk yaransu da suke matasansu, ɗalibansu ko ƙannansu, ka ji irin hudubobin da suke ta yi. Ji hudubar Gadon Ƙaya, ji hudubar Dr. Rabi'u. In ka koma Sokoto, ji abin da Mansur ya faɗa game da shugaban ƙasa. Kana talakanka, baka da komi, cikin ma sai da aka sai maka, kayi kaza, ya nuna ko da muna tsammanin zaka taimaki addini, ko da ka zo ka cire hannun gwamnati ga aikin hajji, kayi kaza, aka zo bikin dan yaron ka, ɗanka, aka zo bikin shi, ana so a ta tsammanin a ga zuhudu, sai a ga ɓanna da dukiya, aka yi kaza, ya je rena Buhari gaba ɗai. Wancan kada ya ji wannan sai ce wannan gaskiya ya sauka, wannan ya sauka, wannan ya sauka, bai dace ba. A ce ai shiru akan wannan. Dr. Bashiru Ali Umar, ku ji maganganun da yake akan shugaban kasa, ku ji maganganun da yake akan har gwamnan jihar Zamfara. Mutum nawa kuma yake ta magana kan jihar Zamfara, suna suka cewa da hannun gwamnati ciki, ai wa'annan matsala din da hannun gwamnati, da hannun ma manya. Har shi da shi kan shi Gadon Kaya sai aka taba kiran shi akan wannan matsala. Manyan nan da yake suna da hannu, ya faɗi suwa dawa ne a cikin matsalar taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. A ce ai shiru akan wannan. Ka dubi maja da suka yi da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya. A ce mutumin sunna ya zo ya haɗu, kamar yanzu in ce yau na gayyato 'yan zawai su zo nan Gusau, su zo nan masallacin Randa ba su yi wa'azi. Yau ku gani da Dr. Atiku.
Yau na zo masallacin da na kama ku Dr. Atiku. In yaba shi ya yaba ni. Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu. Ko ku ji ni canza wuya. To mutanen nan sun je masallatan ƴan ɗariƙa, ƴan ɗariƙa sun zo masallacinsu. Duk wani abu sai a shiru a kan shi. Ko oho da ake game da karantar da aƙida. Darussansu, hudubobinsu, ka dube suka ba aƙida baya, suka ba karantar da tauhidi baya, duk a ce sai a yi shiru akan wannan. Kuma raddi yau aka fara. Raddi wani abu ne sananne, ka duba Sahihul Bukhari tun daga Kitabul Iman, wanda Kitabul Iman shine littafi na biyu a cikin Sahihul Bukhari. Wallahi duk babin da ka karanta, bab kaza, sai kaga a cikin sharhi an ce maka wannan raddi ne ga Mu'tazila, wannan raddi ne ga Khawarij, wannan raddi ne ga kaza, wannan raddi ne ga kaza. Hakan ka ƙetare can babi littafi na ƙarshe a cikin Bukhari, Kitabut Tauhid, shi ma don raddi ne ga 'yan bid'a su Jahmiyya, al-Mumathila, al-Mushabbiha, duk su ne dinga mai da raddi cikin Sahih Muslim. Sannan zaka ga ɗaiɗaikun littattafai, ar-raddu ala zanadiqa, ar-raddu ala jahmiyya, gashi nan baya kirguwa. Littattafan da aka wallafa kan raddi. Sannan duk littattafan Ahlus sunna masu ɗauke da suna as-sunna, sharhus sunna, usulus sunna, sarihus sunna, as-sunna, duk za ka ga ba abu da ke cikin su sai bayanin aqida Ahlus sunna da raddi ga wanda suka saba ma aqida Ahlus sunna. Sannan raddi bai takaita akan yan bid'a ba, har Ahlus sunna ana mai masu da martani. Na baku misali, ka duba alfarqu bainan nasihati wat ta'yir, ka je da ba da misalan raddin sahabbai sashen su ga sashi. Sannan raddi ba yana nufin ina da adawa da kai ba, ko ina da ƙiyayya da kai ba, ko ina neman in ɓata ka ga mutane, ko in rage maka yawan jama'a. Wallahi raddi ba haka yake nufi ba. Raddi abin da yake nufi gyara, a yi gyara, kai da kanka da kai kuskure ka gano kuskurenka na farko kenan. Na biyu, wanda suka saurare ka gudun ka su fada cikin kuskuren da ka fada cikin shi, su ma tsamo su a faɗakar da su. Wannan shine dalili. Ba wanda wallahi muke da wata gaba da shi ko wata hasada kamar suke faɗa, wai hasada ake musu. In sun je wa'azi ana taruwa ba masokar tsintsiya, mu ko wa'azinmu bai wuce cikin masallaci ba, masallacin ma amma ya cika kenan. To yaushe kuma alfahari da yawan mutane ya zama addini? Sau nawa Allah ya ce mafiya ba su fahimta, mafiya ba su da ilimi, mafiya ba su ganewa. Sau nawa Allah ya faɗi wannan? Sannan saboda Allah wa'azin za a tara mutane a ba su dariya, su yi dariya, su yi kyakkewa, wanda kowa ma zai zo. Duk wa'azin da za a yi na ban dariya, wallahi kowa zai zo. Duk wa'azin nishaɗantarwa, kowa zai zo. Me yasa ga 'yan wasan kwaikwayo suna samun jama'a? Kana da wani mai wa'azi da ke da jama'a irin 'yan wasan kwaikwayo? Wallahi baka da shi. Saboda nishaɗantarwa ce, a yi kiɗi, a yi waƙe-waƙe, a yi raye-raye da sauransu. A haɗu maza da mata, daga matasa suna son wannan, za a taru. To duk wanda zai zo ya wa'azi ya ba da dariya, a yi nishaɗi, za a zo. Amma in ya isa ya zo sa littafi ya karanta, shi ma ya gani cikon masallaci zai zama, bai wuce cikon masallaci. Wallahi tallahi mala. Dan ba kowa ke yarda da karatun littafi ba, ba kowa ke iya zama ba da karatun littafi. A akwai wani malami mai tafsiri da ya zo yana tafsiri bayan Malam Ja'far, sai da aka kai ga mutane sun watse. Dan mutane ba su iya ɗaukar karatu na ilimi, ba su iya jimiri, a ja baki a yi fassara ga littafi gaba. Shi za ka ke ganin yanzu cikin ku na mutum nawa ke littafin Bukharin nan? Mutum nawa ke da littafin Bukharin nan? To inda za ka yi wa'azi ne ka kowa zai zo, amma ka ta ɗauko littafi a karanta, to nan ba za ka gane masu son karatun da waɗanda ‘yan saurare ne. Ƙwarai. To akwai lokacin da aka dinga wace ma wani malami, sai da suka ɗauki wani malami suka je ya yi faɗa, yana ce masu ga ilimi ya zo maku, amma kuna wasa, kaza kaza waye waye. To har yanzu an kai su ga bango, sun fara Ƙarar masu yin raddi. Abokanmu an fara kai su ƙara da sunan sun yi ma malam wani raddi, sun ci mutuncin malam wani. Wasu ma cewa suka yi an yi zagi, kamar dai irin abin da 'yan ɗari kuda suke faɗa kanmu, kan Izala ma gaba ɗai, ce an zagi shehunnai, an yi kaza. Ke zuga wasu wanda suke jingina kansu da sunna suna mana ƙara. Kun da ji Kabiru Gombe abin da ke faɗa a kaina, za mu danna shi kotu. To Kabiru Gombe, na zage ka? Kabiru Gombe, na maka ƙazafi ne? Kabiru Gombe, na maka jafa'i? Raddi ne maka, na ce kayi kaza, kayi kaza, sai ka mai da raddi. Amma ce za mu danna shi kotu? To ai namiji ba a mai barazana da kotu. In dai ɗauri na isa ɗauri, za ka yi malafi ne ya ka ɗaure ni, na isa ɗaure ni. To a ce duk wa'azinka sai ka zo ka ce kuma za ka danna ni kotu? Ina hujja kai, ina dalili? Ka manta da abin da ka kai ma Malam Sani Jingir? Magana da ka ga Malam Sani Jingir. Kuma duk masu raddi akan mu yau ce muna ma'alu suna raddi. Ban taba jin wani ya ce maka Kabiru Gombe na ma'alu suna raddi ba. Ko shi Muhammadu Sani Jingir ba alu suna ba ne a wajen ku? Wani irin raddi ne Malam Kabiru bai ma? Wallahi tallahi malam, da raddin yayi yawa. Na taba kiran Malam Yakubu Musa Kafancan Katsina. Nace Allah gafarta malam, wannan abu da Malam Kabiru Gombe yake yi, tunda ba raddi ba ne na ilimi, wautarwa ce. In raddi ne na ilimi babu laifi. Zuwa yake na cewa wai mai muna kwatance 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 kwatance, ana kabbara ana ihu. Nace irin wannan abu da Malam Kabiru yake yi ma Malam Sani Jingir, Malam Sani Yahaya Jingir, wallahi ba daidai ba ne. Na raddi za a yi na ilimi. Sai ce mani wallahi malam, mafi yawan wannan raddi da Malam Kabiru yake yi, mafi yawan shi gayyata ce ta musamman da ake mashi, keɓantattar gayyata ce. Ya an gayyace shi wani wuri wa'azi, can yake irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma wa'azin ƙasa da duk muna nan ba za mu yarda da wannan ba. Mun yi wannan da Malam Yakubu Musa Kafancan, ku tambaye shi, na lura da shi. To kai ma wani raddi kuma ka ji zahin kai a maka raddi? Shi fa yana dama ya ce zai kai ka kotu. In dai duk wanda ya yi raddi sai an kai shi kotu. Shi Malam Yahaya Sani Jingir zai kai kotu shi ma. To zuwa kotu ba shi ne warware matsala ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ita ce za ta warware matsala. Ituni bi kitabin, to wannan shine hujja. Me dalilin ka? Ka kira ni ka ce in zo mu tattauna. Imma muqabala ce da muke cewa a zo a yi muqabalar. Shine ilimi. Tunda za Izala dariƙa suna zagin su, suna tuhumar su, suna kiran ƴan ɗariƙa ku zo mu yi muƙabala. Yanzu kuma Izala ta manta da muƙabala ne? Har take ce ma wani wanda ya mata raddi za mu danna shi kotu. Yanzu gashi na abin ya fara faruwa a Kano. Malaman maja, ‘yan sururiya daga cikinsu sun kai Malam Kasim, sun kai Malam Abu Jabir ƙara, ta an shiga kotu. To sun yi tsammanin abubuwan za su aje kanmu, cewa mu yi masu raddi, mu bacci muke ba mu aje wasu abubuwa kansu. Ba ku haka ba ne. Sun ɗauki kasusuwan Abu Jabir sun kai ma 'yan sanda, cewa ya ɓatanci ga malam wani, ya ɓatanci ga malam wani, ya ɓatanci ga malam wani. 'Yan sanda sun ɗauki kes sun kai kotu. Ana kotu, shi ma Abu Jabir sai har haɗa abin da Alƙasim, ga Alƙasim shi ya shigar da ƙarar. Amma muna tsammanin akwai wasu bayan shi, ba muna tsammani ba, akwai wasu bayan shi. Don wata magana ta fito daga wani shugaba cikinsu, ya ce shi Malam Sa'idu mai kwano kaza kaza kaza. Su kuma wa'annan da ya kira su almajirai na, su kuma za mu kai su kotu ko za mu yi shari'a da su. Faɗin maganar nan ke da wuya, sai gashi an kai Abu Jabir wajen 'yan sanda, daga wajen 'yan sanda an je kotu.
Shi ma Abu Jabir ashe ya tattara bayanai. Ya ɗauko maganganun Alƙasim Hotoro, inda yake cewa Abu Jabir ba zai gama lafiya ba, lalle zai lalace, ko ta magana mai kama da wannan, ko kuma ya ƙara rayuwarsa a prison, ko rubuta ku aji. Ya faɗi maganganu na ɓatanci daban-daban da harshen Larabci a cikin ƙasar ɗin. To ana kotu sai muka ce ma Abu Jabir, ka haɗa wa'annan, kai ma ka shiga wajen 'yan sanda don kai ma a je kotu. Sai abin ya ba 'yan sanda mamaki. Irin wanda ya faɗi wannan magana ta sha mutum ba zai yi ƙarshen ƙwarai ba, sannan zai ƙara rayuwarsa a prison ko ya lalace, sannan ya faɗi kalmomi na fasikantarwa da jahiltarwa da sauransu ga wannan, shi kuma zai zo shi ne zai zo kuma ya riga kai ƙara a buge ka hana ka kuka kenan. To sai gashi suna neman sulhu. Su da kan sun dawo suna neman sulhu. Ƙwarai. Ana nan kuma sai ga Baffa Hotoro, shi ma jiya an kai ƙarar shi. Sun zauna wajen DSS, yau ma sun zauna. Sai muka ce ba ta wannan ake magani, da yan ɗariƙa sun yi wannan da Izala. Ba a ce ko ina ba, ba wanda aka hana ya tallata aƙidarsa. Har yanzu kowa na tallata, duk an ta shari'u iri-iri. Zama kotu tsakanin mabambanta fahimta ko mabambanta tsakanin suna da ɗariƙa, ko tsakanin suna da shi'a, ko tsakanin kaza da kaza, ai ba yau aka fara ba. Kuma an sha aje wajen DSS, an sha aje wajen commissioner of police, aje wajen wa, aje wajen wa, a shiga kotu, ba wanda ba a yi ba. Ma bai magance matsala, kuma bai hana da'awa ta ci gaba ba. To na gaya maku wannan ne da munasabar wannan hadisi da muka karanta. Hadisin nan ta gaba ko ta baya, ta ciki ko ta waje, a sharhin malamai ba malamin da ya ce wannan hadisi ya nuna Umar ya yi manzo Allah khuruji. Amma ga Malam Abdul Wahab ya faɗi wannan. Kuma abin da yasa ban faɗi wannan ba, dan ya zo tsakanin ni da shi muke magana. Amma da munasaba ta zo makaranta hadisin, kuma na baku assignment. Shi ma ina bin shi bashi kuma ina kalubalantar shi. Ya kawo mana wani malami cikin Shurahul Bukhari, cikin malaman da suka masahihul Bukhari sharhi, da wasu malamai daban-daban da suka rawaito wannan hadisi, da suka ce wannan hadisi yana nuna Umar yayi wa manzo Allah khuruji. Ta bakin shi mun baka shekara 100. Eh, mun baka shekara 100 ka kawo mana. To kai ma muna baka shekara 100 ka kawo mana wannan. Ya za su ai suka kan sahabin annabi? A ce sahabin annabi yayi khuruji, a yi magana ku ce kuma an rena sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raddin nan da na yi na ƙarshe ƙarshen nan, magana akan Malam Abubakar Giro. Malam Abubakar Giro da bakin shi ya faɗi shekara 21 gwamnatin Kebbi tana kai shi Makka, shekara 21. Kuma ba mai a kai shi Makka ba, har ya zama memba a hukumar alhazai. Sai bana bai je Makka ba, inda ya tuhumi an ɓoye mashi passport. Ƙarshe kuma ya ruhe da ba gwamnan da ya isa ya mashi walakanci. Shi ya wuce walakanci ga kowane gwamna. Na fita cikin huɗuba na ce giron nan ba daidai ba ne. Har na samu huɗuba sunan Haba Giro. Ina godiya. Ne cikin kalmar? Ha? Haba Giro, ina godiya. Da menene na faɗa? Sai suka fara raddi. Ai dama ba mu da aiki. ‘Yan koren shi kenan. Ba mu da aiki sai raddi ga malamai. Saboda Allah, mutumin da aka shekara 21 ana kai ka Makka, ba kwandalarka, dan bana in ma da ka faɗa haka ya faru an ɓoye maka passport. Sai ka ji da wanda ya ɓoye passport. Ni hada kuma magana cewa na wuce reni ga gwamna. Kuma saboda Allah akwai malamin da ya isa ya ce ma gwamna ya wuce reni ga gwamna? Ai ba wannan malami a Najeriya. Sai da sa maka ido kawai a ƙyale ka. Amma yanzu gwamnati a kamo ka an gama, a batar da kai an gama, a kashe ka an gama. Gwamna wasa ne ga jiha.
Gwamna wasa ne ga jiha? Shugabanci wasa ne a musulunci? Sannan ka yi haƙuri sai ka gano wa ya ɓoye maka passport. Abu na farko ke ne. Na biyu, gwamnan Kebbi yana da hannu a cikin ɓoye maka passport ko bai da hannu a cikin ɓoye maka passport? Amma raina gwamnati irin wannan, a koya ma yara raina gwamnati, ko tashi gwamna ko tashi shugaban ƙasa ko tashi bai da aiki ba, har a zama an zubar da mutunci shugabanni. Ƙarshe sai a kai ga yin zanga-zanga. Kuna ganin abin da ya faru a ƙasashen nan na Larabawa, kuma da gangan wallahi abubuwa ne shiryayyu. Aka koya ma matasa zagin gwamnati, aka koya ma matasa cewa gwamnati ta kasa, sai ga zanga-zanga a nan Alje, a nan Tunisia, a nan aka fara. Ta kai ga dole shugaban ƙasar ya bar ƙasar. Shugaban ƙasa, sanadiyar 'yan ƙasa, zanga-zanga 'yan ƙasa, shugaban ƙasa ya ɓalle ya gudu. Saboda Allah, wannan alkhairi ne jama'a? Yau ga ƙasar Tunisia can suna cewa gara shi shugaban ƙasar da suka hamɓarar, gara shi da yanzu. Ga Libya can, kowa ya sai da 'yan Libya suke cikin walwala da zaman lafiya. A masan zai zanga-zanga kan titi aka kashe Gaddafi, kisa na walakanci. Ga Husni Mubarak yana kan kujera aka hamɓarar da shi. Kashe zo yayi jinya har ya mutu. Wataƙila wannan bakin ciki ma ya kashe shi ku sani ba. Ga ƙasar Yemen, ga ƙasar Syria. Rasha ta zo ta yi ruwa ta yi tsaki a ƙasar Syria. Ƙasar wahayi, ƙasar annabawa, ƙasa mai albarka. Kafirai sun shigo sun tarwace musulmi. Yau 'ya'yan musulmi suka zama kiristoci, ana ƙirga adadinsu, alƙalummansu sun yi dubu, sun yi miliyan. Da yawa Larabawa sun koma ƙasashen kafirai da sunan gudun hijira, an kiristantar da su, an mai da su kiristoci. An rurrusa gidaje da ma'aikatu da abubuwa daban, ƙasar ta zama wani ɓangaren kamar daji yau. Don girman Allah, akwai ɗan Najeriya da ke buƙatar irin wannan ta maimaito a Najeriya? Allah tsarin Najeriya, tsarin shugabannin Najeriya. Ba alkhairi ba ne wallahi. Yau kana fata a ce ka gudu ka bar gidanka da kai da iyalanka duk kun tarwatse. Wallahi wannan fitina take faruwa ta 'yan bindiga, wallahi gara ita bisa ga a ce yau 'yan ƙasa sun yi bore ga gwamnati. Gara wannan musiba ta garkuwa da jama'a da tada gari da kaza, wallahi gara ita in dai akwai gwamnati tsayayya. Allah zai nuna ƙarfi na gwamnati ko ba daɗe ko ba jima, wannan abubuwa su zama tarihi. Amma in a ce misali yanzu da gwamnati ake faɗa, talakawan Najeriya suke faɗa da gwamnati, kamar yadda 'yan bindiga suke faɗa da 'yan Najeriya, yau a ce gwamnati ce da talakawa, da hake gani? Za mu zo na gidajenmu? Za mu zo mu yi sallah? Za mu zo mu yi wa'annan darussa? To dan me mu ce malaman da ke magana kan mimbari ce abin da suke ba daidai ba ne, ku ɗauke shi tuka ne? Masu magana kan gwamnati ta kasa, mu ce abin da suka faɗa ba daidai ba ne, ku ce ai mu ba mu da aiki sai raddi ga Ahlus sunna. Alhali ga raddi muga kiristoci, ga raddi muga 'yan shi'a, ga raddi muga sufaye 'yan ɗariƙu, ga raddi muga 'yan ikhwan, amma duk kun manta da shi. Sannan su yancin malaman, mutum nawa cikin su ya zagi gwamnati? Mutum nawa ne ya zage wasu? Ba ku san cikin izala an yi mutumin da ya fito ya wa'azi ba? Cikin malaman izala yake nuna Balalau da Kabiru Gombe suna neman su mamaye komi. Kasa ɗin mahana yaɗo shi aka yi. Shi kuma ga Ahlus suna ya raddi ko ga yan bid'a? Ku gaya mani. Kasa ɗin mahana yaɗo ce aka yi wallahi. Hana yaɗo kasa ɗin aka yi, kuma cikin su yake. Kenan muka ɗake raddi ga Ahlus sunna, shi wanda ga suwa ya raddi kenan. Haba da Allah jama'a. To ku sani raddi addini ne. Nan baya baya Bakur Abu Zaid ya rubuta littafi, ku nemi littafin, sunansa Ar-Raddu ala al-Mukhalifi aslun min usulil Islam. Ku nemi wannan littafi, shine littafin kusa kusa, ko malamin da ya rubuta shi a wannan zamani aka yi shi. Ar-Raddu ala al-Mukhalifi Aslun min usulil Islam, raddi ga mukhalif, sawa'un ahli sunna ne, dan bid'a ne, al-mukhalif, dan shi'a ne, dan dariqa ne, al-mukhalif, duk wannan suna shafe wa'annan. To duk wanda ya kuskure ai mai raddi, wannan tushe ne a cikin musulunci, ba bakon abu ba ne, ba bakon abu ba ne. To ina fata Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu, ya ganar da mu. Sannan muna tabbatar muku ba wani wallahi ahli sunna da muke gaba da shi, muke kiyayya da shi, ko muke jin haushin shi, ko muke mashi hasada, ko akwai wani abu tsakaninmu da shi na kuɗi, ko akwai wani abu tsakaninmu da shi na neman aure, ko akwai wani abu tsakaninmu da shi na kasuwanci, ko na noma, ko na kiwo, wanda wani abu ya haɗa mu na ji zahiri ko ji zahiri na, wallahi babu. Manufa ita ce kare addinin musulunci. Shi yasa da yawansu kafin mu masu raddi muna kiransu ga waya. Sun sani, sun sani, ina kiransu ga waya mu yi magana, in nuna mutum abin da kai ɗin nan ba daidai ba ne. Lokacin da na ta magana kai da mutum ya gyara, wallahi ma ba za ku san an yi ba, ba za ku sani ba. Sannan kuma ba wai dole ba ne fa cewa wai in mutum ya yi kuskure da yana Ahlus sunna ko shi kana ayi rufa rufa a shiru, ko a je wajen shahara mashi nasiha. Babu inda shari'a ta ce haka, babu inda shari'a ta ce haka. Ai shi Malam Abdulrahman ya sani, na taba rubuta raddi, rubutaccen raddi. Na samu raddin suna Ash-Shi'atu fi Nigeria. Ina memba a majalisar malamai. Shugaban majalisar malamai, chairman na majalisar malamai shine Malam Muhammadu Isa Talatan Mafara. Nake cewa shi ya ba da gudunmawar yaduwar Shi'a a Sokoto, Kebbi, Zamfara ta hanyar kare Shi'a da ba su uzuri da ba su kariya. Muka zo majalisar malamai, na ɗauki kwafi na bashi, na ba sauran malamai kwafi. Malam Abdulwahab Kano yana memba shi ma a lokacin, ya karanta, sai ce haba Malam Sa'idu, tun da malamin nan kuna tare da shi, me yasa baka fara mashi magana ba kafin ka yaɗa wannan cewa shi ya zama sandiyar yaɗuwar Shi'a a Sokoto da Zamfara da Kebbi? Nace Allah gafarta malam, akwai inda shari'a ta ce in mutum yayi kuskure, rubutu fa yayi, rubutu yayi, ni ma rubutu nayi, bambanci kawai shi da Hausa yayi, ni ne da Larabci. Sunan rubutunsa muhimman fatawoyi akan muhimman matsaloli a musulunci. Muhimman fatawoyi akan muhimman matsaloli a musulunci. A ciki ya kare addinin, ya ce Shi'a ba ta da wani laifi, ba wani laifi da Shi'a take da shi. Ya ba da kariya ga Shi'a, ya ba da kariya ga aƙidunsu. Fasali guda ya yi wanda ya samu suna Shi'a da asalinta, in ba mace sunan fasalin ba, Shi'a da asalinta. Ya ma nuna Shi'a tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ta. Nace to Allah gafarta malam, mutumin da ya rubutu ya ba Shi'a kariya, ya tallata Shi'a, irin wannan sai mun shiru mu ƙyale shi, ko mu je mu same shi gida mu mai nasiha? Allah gafarta malam, ko wani dalili cewa in mutum irin wannan laifi sai an same shi gida mashi nasiha sannan ayi rubutu ayi raddi? Yace a babu, ni dai kawai ina ganin kusancin ku ne. To kaga ansar da ya bayar ita kuma za mu ba shi game da raddin da muke masa su kuma. Ko ba haka ba? Ba wani dalili na rufa-rufa, ba wani dalili na cewa sai an je an ga mutum. Amma duk da wannan na saba ga ɗabi'ata, in zai raddi ga mutum sai na fara masa magana. Ai ko bele ya da muka yi masa raddi, na ga muku. Ce na kai mai nasiha shekara da shekaru. Sannan daren da safiye shi ne ya raddi, sai na kira shi. Ina mai nasiha. Ƙarshe zagi na ya fara yi. Kafin zagin da kuka ji a raddin shi da ƙazafin da ya yi, Sai da ya fara zagi na ne daga ni sai shi. Kuma don rashin adalci, mutumin da ya zagi mahaifiyata ma bai bari ba. Ya zo ni ya zage ni, ya tuhume ni, tuhumar da duk duniya ba mai iya wanke shi. Duk duniya ba mai iya wanke shi. Ya sa wasu ƴan uwa suka zo suka ce, "Malam, ka ba mu dama mu shigar da ƙara madadinka." Ne ce, "Allah tsare ni. Ba ɗabi'a ta bace ƙara wani da ya zage ni ko da ya tuhume ni." "Haba malam, wannan abu yayi kaza, a ba mu dama." Na ce, "A'a, mu ba masu cewa sai mun za mu danna ku a kotu ba ne. Mu hujja muke amfani da ita." Kwarai. Shi yasa wallahi ni ina jin daɗi, ina farin ciki yau in ji an yi mana raddi. Wallahi tallahi ina jin daɗi. Kuma duk wanda ya raddi na samu dama sai na saurare shi. Abin da ya faɗa na daidai, wallahi sai in yadda in yi aiki da shi. Saboda al-mu'minu mir'atu akhi. Annabi ya ce a cikin hadisi hasan, mumini madubin dan uwansa ne. Wanda kuma na ji shirme ne, huce haushi ne, zagi ne, tuhuma ce, to wannan kuma ko kula da shi ban yi. Ko kula da shi ban yi, ko kaza yi, ban kula da wannan. Kuma da wahala ka ji na dawo ina raddi akan raddi. Ni ina jin ba ma Kabiru Gombe ba, da yayi wa'azin na yayin raddi a Katsina, na dawo na ta mai masa da raddi, ina jin ba shi ba, ba wanda taɓa wata magana. Ko shi ka duba babu hujja. Kuma abubuwan da na faɗi ya tabbatar da su. Na ce Izala ta yi taro a Abuja, ta gayyaci kiristoci. Ya faɗi haka nan. Illa dai ya bambanta, akwai taro na kaza da aka yi da taro na kaza. Na daidai wanda na ce an gayyaci kiristoci da sunan Izala, an yi shi, ya tabbatar da an yi. Cibiyar da aka buɗe da sunan tattaunawa tsakanin mabiya addinai ko haɗa kan addinai ko kusanto da addinai, ya tabbata an yi ta. Har ya buga misali da cewa wai kamar JB Secretariat, wai muna da wani tsohon gwamna wanda yanzu an yi sakatariya da sunan shi. To ya daidai da wannan sakatariya, wai shine aka sama cibiyar shi suna. Wai girmamawa ne. A ce Kabiru Gombe Center for Religious, ana magana addinai, ka ba da misali da JB Secretariat. JB Secretariat sunan da aka sa don tunawa da shi. Wannan suna naka an sa shi ne da sunan haɗin kan addinai. Kai kana da wani addini ne, Malam Kabiru Gombe, wanda ba musulunci ba? Ina kake da addinai? A addini guda ne. To yanzu a sama cibiya sunan cibiyar haɗa kan addinai, kuma ka yadda a bar sunan naka. Wanda ka san irin wannan sunan ba a sa shi sai da yadda. Sai da yadda ka kai yadda za a sa sunan, tunda kana da rai ba mutuwa kai ba. Balle ya ce an sa don tunawa. Daga sakatariya Yakubu JB Yakubu sakatariya ce don tunawa da shi. Kai ko wannan sakatariya ce ko santa ce ta haɗa kan addinai. Sannan ka zo ka ce wai mun haɗu da kai, ka yi wa'azi masallaci na, wai ka juyo, sai ka ga kamar, ka ga huskata, kamar Qurayshawa sun dawo daga yaƙin Badar. Wannan ƙarya ce. Ko da Kabiru Gombe ya wa'azi a nan, yana juyowa wallahi taɓa muka yi dariya. Na miƙa mai littafin da na mai raddi, ya duba. Na ce, "To da Allah ka karanta kafin ka bar garin nan. Ina so mu yi zama." Ya miƙa ma odali ɗin shi. Na karɓo daga hannun odali ɗin, na sake miƙa mai ya karɓa. Yana karɓa karo na biyu, sai sake mayan mashi, sai muka ƙarƙace da dariya. Ya ce, "Malam, ko da so nawa ka ba littafin na shi zan ba." Kamar da gwamnoni suke yi. Kana ba gwamna wani abu, sai ni juya baya ba odali ko ya ba ADC ko wani abun nan. Ƙwarai. To amma ya cikin wa'azin shi ya ce wai yana juyo ya ga huskata kamar Qurayshawa sun dawo daga yaƙin Badar. Ai ba sai ya gansu ba. Ai kowa sai huskokin Qurayshawa suka kasance da sun dawo cikin hazima, an ci su da yaƙi. Ba za ka ga murmushi ko dariya ko farin ciki a fuskar su ba. Kuma kana hotel ɗinka na buga maka waya, malam ka duba, ba ka ɗauki wayar ba. Akwai wani wanda suka ce ma Abdu wane ne, Abdul Kabir ko wane, wani ɗan Katsina. Abdul Basir. Na kira Abdul Basir, na ta neman malam ban same shi ba. Sai ce wallahi malam, Hotel ɗin da muke ciki akwai inda babu sabis. Sabis na wahala wurin. Amma duk da aka ya ce in mun shigo mota zan ba malam. Suka shiga mota nace malam ka karanta? Yace wallahi malam ba karanta ba. Saboda na zo hidimar kaddamar da nisa'u sunna. Na haka ban samu dama ba. Ki to da Allah duk lokacin ka samu dama ka karanta. Yanzu wanda ya irin wannan biyayya zan kira abun ko da'a kuma ka koma kana manganu na rashin gaskiya game da shi. Kana aron wasu manganu cewa wai an yi hasada, an yi hasada, an yi hasada. To irin wannan in ba shi ba, ban taba sanin wani malami ya yi raddi na koma kan shi ina tunanin me ya faɗa a kaina ba. Ban taba wannan ba wallahi. Sai a cikin magana ko cikin darasi irin wannan ya biyo, amma a ce na yi wani darasi na musamman don maima wani da martani da ya maiman da martani. Ya abin na ɗauka in kai martani na ji martaninka abin da ka faɗa na gaskiya wanda na kuskure ma wallahi zan karɓa in yi farin ciki in ji daɗi. Amma ka zo ka yi shirme, ka yi ƙazafi, ka yi zagi, ka yi jafa'i, ka yi wace ce, ka yi wane ne, shi kenan. Shi yasa za ka ji lokacin za su yi bai da takarda, kore shi aka yi jami'an Madina, wace ce wane ne, to saboda Allah wanda zai zama raddi. Akwai wanda ya turo ma a zo Gusau a yi binciken tarihi na, dai na sai tattara maganganu a kaina, nace kuma ba za ku samu komai ba. Ba za ka samu komai ba, sai alkhairi. Duk ba abin da ba su yi ba. To raddi kamar da kuka ji ba wani abu ne bako, sannan ba muna yi ba ne dan fallasa ko dan ɓata suna, muna yi ne dan kare wannan addini. Sannan muna gaya ma waɗanda suka ɗauki matakin shari'a sun kai Abu Jabiru kotu, yanzu sun dawo kan Baffa Hotoro. Ƙwarai. Wallahi ba za ku iya komi ba. Tabbas ana samun kalmomi masu zafi daga ɗan uwa Malam Baffa Hotoro. Kuma wallahi so da yawa mukan faɗakar da shi. Malam wannan magana ta yi nauyi. Malam wannan magana ba ta dace ba. Kuma yana ƙoƙari yana gyarawa. Ƙwarai. Don haka, aka ga mu baka jin wani jafa'i a baki mu. Ƙwarai. A ce yau na zagi wani ko na jihe wani da wata kalma mai nauyi, da wahala. Da wahala. Dan ɗan adam nake, zan iya kuskura. Amma irin da ake samu daga Malam Baffa Hotoro, da wahala a samu irin wannan a wajena. Amma abin da Baffa yake kan shi daidai ne, shi yasa muke ƙarfafa shi akan cewa abin da yake daidai ne, ya yi masa raddi. Kamar yadda Annabi ya umarci Hassan cewa ya makafirai hujumi. To Baffa Hotoro a ci gaba da hujumi da raddi akan ilimi, akan basira, akan haƙuri, akan zaɓin kalmomi masu daɗi. Ƙwarai, ka bugi mutum bai san buge shi ba, ka soke shi bai san an soke shi ba, ka dake shi bai san an dake shi ba. Wannan daidai ne a ci gaba, amma dai a guje ma kalmomi masu jarrahawa, wato kalmomi na zagi, wanda mutum zai ce an zage shi, a kauce ma wannan. Allah ya kare wannan da'awa, ya kare ma'abuta wannan da'awa, ya kare sunna, ya kare ma'abuta sunna. Allah madaukakin ya haɗa kan sunna da ma'abuta sunna. Wallahi babu nufin raba kai tsakanin Ahlus sunna game da wannan. In ko kace akwai raba kai, to kace magabata tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'in, malaman jarh wa ta'dil da malaman aqida da suka taraddi ga yan bid'a, kace su ma raba kai suka yi. Shi ko raba kai in akan gaskiya ne, ai ba raba kai ba ne, hada kai ne. Allahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.